Adamu Bura Potiskum, ɗazu kana min magana akwai wani abu da kake so ka ce akan lamuran ilimi na jihar Yobe ƙarƙashin gwamna Mai Mala Buni. Menene?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai ina godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai komai mai kowa, da kuma shi kansa mai girma gwamnan jihar Yobe, shugaban riko na jam'iyyar APC, wato Honorable Alhaji Mai Mala Buni. Wato man Nasiru, akwai wani abu da ya yi a ɗan cikin kwanaki, ya buɗe a cikin abu kwanaki 2 zuwa 3, wanda na daɗe ban yi farin ciki, na ji daɗi, mutane suka ji daɗi, suka yi farin ciki irin wannan lokacin ba. Idan za mu tuna a baya, man Nasiru, lokacin gwamnatin shi former gwamna Ibrahim Gaidam, a wannan lokacin akwai 'yan Boko Haram sun taɓa zuwa garin Bursari Local Government, wato Dapchi. Sun je sun ebi ɗalibai da yawan gaske, aka je suka je suka iba, wanda daga bisani aka yi duk abin da aka yi, Allah ya taimaka, Allah ya kawo sauƙi, Allah ya samu asa aka karɓo waɗannan ɗaliban. To tun irin waɗannan lokacin dama su mutanen Bursari Local Government, wato Dapchi, suke ƙoƙarin ya za a yi, suna ta bi suna roƙo ya za a yi gwamna ya taimaka musu ya kawo musu makaranta, wato Government Day Senior Secondary School a garin Dapchi. Mai girma gwamna ya ce musu to insha Allahu rabbi za mu yi, kuma da abin da ya kamata mu yi za mu yi, duk da kowa san cewa baya magana biyu. Sai gashi cikin hukuncin Ubangiji Allah ya ce Allah ya karɓi addu'ar mutane da kuma a niyya da aniyar da yake da shi mai kyau, ya zo aka gina wannan makarantar a garin Dapchi, a Bursari Local Government, Government Day Senior Secondary School. Saboda a lokacin wannan abubuwan da ya faru, wanda suke da ɗan ƙarfi suna ɗiban ɗaliban ‘ya'yansu suna kai su wasu local government ko wasu jihohi don su je su yi karatu a can, gudun kar a zo a sake ɗiban ‘ya'yansu a ga hallaka musu ‘ya'yansu. Sai aka ce to idan har ya zo aka yi wannan Government Day Senior Secondary School ɗin, kowane ɗalibi zai je kwana a gidansu, so za a samu sauƙi, ba fargaba, babu kuma wani tashin hankali, kuma iyayen yara hankalinsu a kwance. So alhamdulillahi ya zo ya yi wannan abun cikin yardar Ubangiji. Kuma duk mutumin da yake don mutanen ba ma 'yan Bursari Local Government ba, wato Dapchi, duk ma mutanen jihar Yobe suna cikin farin ciki, sun ji daɗin wannan abun 100%.
Wato farkon ma zan ce bai ma daɗe da fara aikin gwamna ba a 2019. Na tuna akwai wani shiri da ya ƙaddamar na dokar ta ɓaci kan inganta lamuran ilimi. Shin zuwa yanzu ya lamarin yake ne? An ci gaba da abubuwa da suka shafi ilimi a jihar?
Wannan gaskiya ne. Dokar ta ɓaci da ya sa harkar ilimi ta yi ƙarfi, ta yi tasiri fiye da yadda ake tunani. Saboda irin makarantu da dama a baya da in ka je ka gani ba aji masu kyau, kwano yana yoyo, ba kujerun zama, duk irin wayannan abubuwan kowane local government a jihar Yobe akwai irin wayannan matsalolin da dama. To Allah Ubangiji da ya sa abun yana zuciyarsa, wanda tun lokacin da aka kama wayannan yaran Dapchi ɗin har aka zo aka sake su, abun yana zuciyarsa akan yadda za a iya ƙara ƙarfi akan harkar ilimi a jihar Yobe, har ya sa wannan dokar ta ɓaci a harkar ilimi. Yanzu za ka je makarantu da dama, in ka je ka gansu ya fi private school irin wanda ake yi ɗin ma. Saboda za ka je ka ga upstairs masu kyau, irin na zamani, ajujuwa irin na zamani wanda za ka ɗauka ma kamar a jami'a ne. So a wannan dokar ta ɓaci da ya yi, alhamdulillahi, man Nasiru, wannan abu yana tafiya daidai yadda ya kamata. Ana ƙara samun ingantaccen ilimi da ci gaba a cikin wannan gwamnatin nasa, duk da bai daɗe da fara ma tun da bai ma daɗe da tun da ko shekara 3 yanzu bai kai ba, amma kuma ya yi abin da kullum ina gaya wa mutane wani gwamna ma ba zai iya yin irin aikin da Mai Mala Buni ya yi a shekara 3, wani ba zai iya yi a shekara 8 ba. Duk kuma wanda zai adalci, zai faɗi gaskiya, zai faɗi wannan magana. So mu ba abin da za mu ce wa Mai Mala Buni sai dai mu gode masa, mu ci gaba da taya shi da addu'a, mu ci gaba da mara fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya tsare shi, Allah kuma ya shiga cikin lamuransa akan abubuwan da yake yi na taɓa kowane ɓangare don taimako, aikin yi da duk abin da ya kamata. So ba abin da za mu yi ya wuce mu ci gaba da taya shi da addu'a. Mai Mala zai yi abin da ba a ma tunani. Duk da ma yanzu idan Mai Mala yau aka ce ya shekara 8 a gwamna, ai ina ganin kaman ba za mu iya, ba mu san ma in muna raye ba mu san wani irin abubuwa za su zo su zama ba. Don jihar Yobe sai ta dawo abun kwatance a ƙasar nan fiye da yadda ake tunani, fiye da yadda ake tunani. Ko a yanzu aka irin abubuwan da ya yi man Nasiru, ko a yanzu alhamdulillahi mutane za a yi fatiya, za a ji daɗi, kowa zai koma yana cikin farin ciki. Sannan kowaye zai ƙara tabbatarwa da cewa Mai Mala shugaba ne, adali ne, shi mutum ne na talaka, mai talakawa ne, kuma aikin talaka yake yi ba dare ba rana, kuma aikin talaka zai ci gaba da yi ba dare ba rana, kuma duk abin da ya shafi talaka shi zai yi, shi zai yi, yana kan wannan tsarin, ba zai taɓa tauye hakkin wani gefe ya bar wani gefe ba. Mutum ne wanda yana da zuciya mai kyau sosai.
Wato Adamu Bura, wasu 'yan jihar Yobe ko kuma wasu muƙarrabai na siyasa ina jin sun fara ɗauko maganar ma tun ma yanzu kenan zaɓen shekara na 2023, inda suke cewa shi gwamna yana daga cikin waɗanda ake tsammani za su ma dawo Abuja gaba ɗaya. Gashi kuma Adamu, kai ko kana fata ya shekara 8 yana gwamnan jihar Yobe?
Wato wannan su da ni ma ina ɗaya daga cikin waɗanda suke waɗannan fatan, kuma waɗanda suke fatan nan suna nan bila adadin, suna nan da yawan gaske. Wannan muna faɗa ne ko da Allah zai yi ya tafi Abuja a matsayin mataimakin shugaban ƙasa, ni ina ɗaya daga cikin wanda nake wannan fatan. Wasu ma suna ciki, wasu ma suna ciki, jihar Yobe suna ciki, North East suna ciki, jihohi da yawa na Najeriya suna ciki, suna mara masa baya akan wannan matsayi na batun vice president. In Allah ya sa muna raye, wannan babu haufi da yawa suna yi. Amma wannan muna magana ne akan matakin jiha. Shi yasa nake tabbatar maka da cewa Mai Mala zai yi duk abin da ba a tunani, kuma zai yi ƙoƙari daidai gwargwado yadda ya kamata. Sannan kuma muna kira ga malamanmu da kuma 'yan uwa da abokan arziki da dukkan al'umma, mu dage da addu'a wajen samun zaman lafiya, saboda aiki ba zai yi ba ba zaman lafiya, komai ba zai yi ba zaman lafiya, kasuwa ba zai yi ba zaman lafiya ba, talauci, wani rashin aikin yi, duk irin waɗannan abubuwan shi yake kawo. So insha Allahu Rabbi Mai Mala zai abin da ba a tunani. Mai Mala zai ya farfaɗo da jihar Yobe ta zama abin kwatance a ƙasa. Sai dai Allah masa albarka. Mai Mala jirgin Annabi Nuhu ne, in ya tashi duk wanda ya tashi da shi ya more. Don haka ba abin da za mu ce sai dai godiya ga Allah, godiya ga Mai Mala. Allah ƙara ɗaukaka shi, Ubangiji Allah ba shi nasara, ya taimake shi akan ayyukan alkhairi da yake yi a jihar Yobe da ma ƙasa baki ɗaya.
Adamu Bura Potiskum, mun gode ƙwarai da gaske, sai in Allah ba mu dama mun sake wata zantawar.
Na gode ƙwarai da gaske, Malam Nasiru.